Falalar faɗin la haula wala quwwata illa billah. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم عن أبي عثمان عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: لما غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Khaybar, shekara ta shida ko farkon shekara ta bakwai bayan hijira. Aw qala lamma tawajjaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ila Khaybar, ko kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya fuskanci Khaybar, ya tafi Khaybar. Ashrafa an-nasu ala wadin, sai wasu mutane suka taru a wani kwari. Farafa'u aswatahum bit-takbir, sai suka ringa daga sautinsu suna yin kabbara, suna cewa Allahu akbar, la ilaha illallah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: irba'u ala anfusikum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, ku sauƙaƙa wa kawo kanku, ku rage wannan sautin da kuke. Innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Wanda kuke roƙo, wanda kuke kira fa ba kurma ba ne ko kuma wanda baya ne. Innakum tad'una sami'an qariba. Kuna fa kiran wanda yake mai ji, mai ji ne, wanda yake jin tafiyar tururuwa a cikin duhun dare, yana jin takunta. Malaman tarihi sun kawo cewa lokacin da Annabi Suleiman ko Annabi Dawud ya sami wato mutanensa suka yi wasu maganganu marasa kyau dangane da shi, yana ta roƙon Allah akan Ubangiji madaukakin sarki ya wanke shi daga wannan zargin da suka yi masa. Yana ta addu'a, yana ta addu'a. To ka gani yanda Annabi Musa ya addu'a, aka ce sai bayan shekara 40. Allah ya ce masa ma an amsa, amma sai bayan shekara 40 aka aiwatar, aka zartar da abin. To haka shi ma yana ta addu'a, an amsa amma ba zartar ba tukunna. To shine sai aka ce sai je ya hau sama wani dutse, tsololo dutse, yana addu'a. To Ubangiji madaukakin sarki ya ga abin da yake nufi. Ya yi addu'a a ƙasa, yana ganin har yanzu ba amsa addu'an ba, saboda haka sai ya hau tsololo dutse yana ƙara yin addu'a, ya ce can sama kenan, aka kamar ya matso kusa kenan. To shine Ubangiji madaukakin sarki sai masa wahayi, ya ce da shi a gefensa akwai wani ƙaramin dutse, ya bige shi da sandansa. A cikin dutsen akwai wata tsutsa. To wannan tsutsan abin da take faɗa Allah yana ji. A cikin dutse take, dutsen ba wanda ya san ma akwai tsutsa a cikin dutsen, duk ita a nan aka halicce ta. Amma abin da take faɗa Allah madaukakin sarki yana ji, ba shi da yake annabi ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, wanda kuke roƙo fa sami'an, mai ji ne, qariban, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, wa huwa ma'akum, kuma yana tare da ku. Wa ana khalfa dabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma ina bayan dabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin hawansa. Fasami'ani wa ana aqulu, sai ya ji ni ina cewa la haula wala quwwata illa billah, babu tsimi, babu wata dabara, ba wani ƙarfi in ba ga Allah madaukakin sarki ba. Faqala ya Abdullah ibn Qais, ya Abdullah ibn Qais al-Aslami. Qultu labbaika ya Rasulullah, ya amsa warka ya ma'aikin Allah. Qala la adulluka ala kalimatin min kanzil janna, bana nuna maka wata kalma wacce take faɗinta ana taskance ladan a cikin aljanna ba. Wani kanz ne da ake taskancewa mutum shi a aljanna. Qultu bala ya Rasulullah, nace eh ya ma'aikin Allah. Fidaka abi wa ummi, fansa na ba da fansa babana da babata akanka.
Qala la hawla wala quwwata illa billah, shine faɗin la hawla wala quwwata illa billah. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن أبي معاوية عن عاصم. قوله اربعوا على أنفسكم، ليش اربعوا على أنفسكم؟ Abinda yake nufi shine ai arfuqu biha, ku tausasawa kanku, ku sassauta wa kanku, ku sauƙaƙa wa kanku. Wa yuqalu irba ala nafsik, ana cewa kuma saurara, ai intazir, dan saurara. Wa yuqalu ma'anahu amsiku anil jahri waqifu an, ce abin da ake nufi shine ku bari da wannan bayyana wa daga muryan da kuke yi, ku tsaya haka. Yuqalu raba'a ar-rajulu bil makan idza waqafa 'an as-sayr wa aqam. Larabawa suna cewa raba'a ar-rajul idan mutumin ya tsaya a wani waje, ya tsayar da tafiya, ya daina tafiya. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من قال صلى الله عليه وسلم ياتي: لا حول ولا قوة إلا بالله. فإن لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة، wata taska ce daga cikin taskokin aljanna. Duk malamai su ce wannan wata faɗinta ladanta ana taskance shi a wasu taskoki da suke ajiya a aljanna. Ana da zaka ce akwai wani banki a aljanna da ake yin ajiya, to in ka faɗi la haula wala quwwata illa billah, ladan faɗin wannan la haula wala quwwata illa wancan bankin za ka yi, a nan za a ajiye maka wannan. Qila al-hawl wal hila, al-hawl al-hila, ce abin da ake nufi da al-hawl da ake cewa la haula, ana nufin dabara ko tsimi. Wa qila al-hawl al-haraka, wasu ka ce a motsi ma, kaiwa da kawowa, ba wani wata kaiwa da kawowa da za ta iya yin wani abu in ba Allah ne ya yi ba. Duk abin da za ka yi, duk yadda za ka kukkulla, duk yadda za ka kwankwance, idan Allah Maɗaukakin sarki bai yi nufin hakan ba, to sai ka yi kakkaf ka gama, kuma hakan ba ta yi ba. يقول لا حركة ولا استطاعة إلا بمشيئة الله. Ba wani tsimi, ba wani wato kaiwa da kawowa wanda yake da wani tasiri ko wanda zai aiwatar da wani abu in abin nan bai dace da mashi'ar Ubangiji ba. Ta Ubangiji ta'ala dama ya haka, ya kaddara haka din, yayi nufin hakan ta faru. Wa qila ma'nahu ad-daf'u wal man, ce ba wani abu da zai hana ko ya kare ko ya sa wani abu ya faru in ba abin da yake Ubangiji madaukakin sarki wato ainihin ya hukunta ba. Duk kowane zikiri mutum yake yi, zikirin zai sami tagomashi in mutum ya faɗe shi da baki, wannan zikirin yayi. In kuma ya haɗa guda biyu, ya faɗe shi da baki ya kuma hararo ma'anansa a zuciyarsa, to zai amfana biyu: zai amfana da ladan wannan zikiri ɗin, sannan kuma hararo ma'anar wannan zikiri ɗin zai ƙara masa wani karsashi a cikin zuciyarsa. Duk zikirin da kake kana hararo abin da yake ciki na ma'anar zikiri ɗin, to wannan zai amfani da kai, ba kawai faɗin zikiri ba. In ka faɗa kawai, ba wanda ya ce sai ka san ma'anar zikiri za ka sami lada, za ka sami ladansa. In dai ka faɗe shi yadda ake faɗa, Allah zai baka ladansa. Amma da za ka haɗa da hararo ma'anarsa lokacin da kake faɗa, kai sallama ka ce Allahumma la mani'a lima a'taita, ba wanda isi sai hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ta, kai ka hararo kalmar, ba wanda isa hana abin da ka bayar. To kaga wannan zai amfani da kai. In kana jin wani da yayi maka kafa ungulu, zai ga ashe ma shirme ne, ashe ma abin da ya dace da mashi'ar Ubangiji madaukakin sarki. Wanda ran da ya kulla bai dace da mashi'ar Ubangiji madaukakin sarki ba, shi zai ɗauko ya kawo, saboda abin da ya kulla din baya da wani amfani, ba zai iya maka komai ba. Amma in kaga kuma yayi tasiri, to ya dace ne, Ubangiji da ta'ala dama yayi nufin haka, shi yasa hakan ya faru. Babul istighfar, babin da yake magana akan istighfari, neman gafarar Ubangiji madaukakin sarki.
Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafarar Ubangijinku kuma ku tuba zuwa gare shi. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي وأبو حامد أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا محمد بن محمد بن معقل الميداني قال أخبرنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لا أستغفر الله في اليوم وأتوب إليه 70 مرة. Ina neman gafarar Ubangijin tuba zuwa gare shi har sau 70 a rana. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن أبي اليمان عن شعيب عن الزهري. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر بن أحمد أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأستغفر الله وأتوب إليه في كل يوم 100 مرة. Ina neman gafarar Ubangiji da tuba zuwa gare shi a rana sau 100. Shine malamai suka hada wato guda biyu, a ce ko dai Annabi sallallahu alaihi wani lokacin yana yin 70, wani lokaci kuma yana yin 100. Wata riwaya kuma sai ta zo cewa ina yin fiye da sau 70. Shi yasa duk yawancin malamai sai suka tafi akan 100 din. Zai ce tunda ya ce yana yin fiye da sau 70, sai suka ce wannan riwayar 70 a wajen Larabawa adadi 70 adadi ne da wani lokacin ba yana nufin ainihin adadin ba, yana nufin yawa kawai. Zai ce mala'iku 70,000, wani lokacin ba wai 70,000 ɗaya biyu uku 69,000 70,000 ba abin da ake nufi. Su Laraba a maganin suna ce 70,000, su ce 70, suna nufin abu da yawa kawai. Sai sosai su faɗi wannan adadi ne. To sai suka ce wancan da ya ce la astaghfirullah fil yawmi wa atubu ilayhi 70 marra, ce wannan yana nuna ce ni ina yin neman gafara, ina istighfari in tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki da yawa a rana. Shi yasa wata riwaya da ta zo ta ce akthara min 70 marra, ta ce yana fiye da sau 70, ce wannan yana nuna cewa waccan adadin ba adadin ake nufi ba, yawa ake nufi. Sai wata riwaya ta zo ta ce mi'ata marra, sai suka ce to ka gani ga inda adadin yake. هذا حديث صحيح. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أبي بردة عن الأغر المزني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه ليغان على قلبي. Wani lokacin wato zuciyata tana sakewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake da tsaininsa da ce wani lokacin kuma zuciyan tana saki. Kamar yadda sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Rasulullah nafaqa Hanzala, ina jin ici haji ce ya Rasulullah ina jin fa Hanzala an yabe cikin munafikai. Yace wa ba zaka me ya faru ka faɗi wannan? Ya Rasulullah na ga idan muka zo gabanka imani muke ji, mu ji kamar ko menene, kamar mala'ika haka muke zama a gabanka. Sai kuma muka tashi muka tafi gida sai a yi ta wasa da iyali, a yi ta raha, a yi ta abin nan, kuma kamar ba mu ne ɗin nan da muka aka gamu a gaban. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam dariya, ya ce ai da za ku zauna haka da lasafa hatkumul mala'ika, ai da mala'iku ba su sako suna son abin nan. Ai haka haka dan adam yake. Me yasa aka saukan maka da istighfari da tuba din? Saboda an sani cewa ɗabi'an da Allah ya halicce ka wani lokacin haka nan zaka sassauta, duk yadda kake zaka sassauta, wani lokacin za a dan kauce nan, za a dan zame nan, za a dan tafi a dan dawo. To saboda haka sai a ce kai to gashi nan kuma kana istighfari. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma wani lokacin zuciyarsa tana sassautawa. Wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin 100 marra. Amma ni ina neman gafarar Ubangiji madaukakin sarki a kullum sau 100.
Malamai suka ce, to menene hikimar neman gafarar istighfarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga ai shi yana yin abin da zai nemi istighfari ne, zai nemi gafara ne? Baya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda suka ce al'anbiya an kare su ne, an yi musu isma ne, kamar yadda Tibi ya ce an yi musu isma ne da kaba'ir, amma suna iya yiwa su yi sagha'ir. Shi sa Allah ta'ala yake maganan yi musu gafara, ko yake maganin cewa wane yayi kaza ba haka ya kamata ko bai yi daidai ba. Yace wa asa Adamu rabbahu faghawa. Yace irin wannan ne, wannan sagha'ir suna iya su. Wasu malamai suka ce annabawa ma'sumuna min al-kaba'ir was-sagha'ir, babu wani abu da suke yi wanda yake wato ko kabira ne ko saghira. Kana iya yiwa ka gani Allah madaukakin sarki ya zargi wani annabi da cewa mai isa i kaza. To in shi neman gafara ai shine laifi. Me laifi kuma? Kai abin da ba shi aka ce kai ba, ko a ce kai wannan kaki, ba shine laifi ba? To wani annabi ne aka ce masa haka? Duk annabawan da aka zarge su a cikin Alkur'ani cewa sun yi, me yasa suka yi kaza, me yasa suka yi kaza, za ga ba wata doka da suka karya. Akwai dokan da suka karya ne? Annabi Yunus da ya fita daga cikin mutanensa, akwai dokan da ya karya? Ce abin da ya fi ya zauna a mutane ne fa ka zo ka ne musu wa'azi, suka ce musu wuta, azaba Allah, suka ce ina azaba, kawo ta, roƙo mana Allah, Allah kawo mana azabar. Suka yi gatsali wa Allah maɗaukaki, shi kuma ya san Allah maɗaukaki baya son gatsali. Ya san wannan abin da suka faɗa to abu ne wanda yake mai wahala azaban nan bata zo ma. Yanzu ba magana ake na su imani ko su kar su imani ba, ma maganar da yake musu ma tana janyowa suna mayin gatsali. To kaga mu a shari'ar mu ma fala taqud ma'ahum ai ko hatta yakhudu fi hadithin ghairi. To saboda haka sai fita. To shine abin da ifi ya zauna har sai an ce masa to ga azaba nan fita, tunda turo shi akai. Allah madaukakin sarki ce afa Allahu anka lima azinta lahum. Kafin dai ma a faɗi ma maganan zargin sai aka ce afa Allahu anka lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Ce wannan ai ba laifi ba ne. Ai ina dokar da tace kar kai musu izini? An saukar masa da doka ce kare musu izini ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya san gaibun abin da suke ciki ne? Bai sani ba. Kuma dokan yanzu ne ta zo, afa Allahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibina. Yanzu dokar take. Daga nan ne duk wanda ya zo ya ce zai a ce a tabbatar, a bincika, a tabbatar abin da ya faɗa gaskiya ne abin. To daga doka kuma tana fara ne daga lokacin da aka saukar da ita zuwa gaba, ba ta taba baya kuma. To daga kaga wannan ma abin da ya fi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, sai aka zo aka ce ga wannan shi ya fi, amma kai wannan, sai Allah ya zarge shi akan wannan. Amma ba sunansa wannan abin, ba sunansa laifi ba, ba sunansa laifi. Ko Annabi Adamu da Allah ta'ala ya fito ɓaro-ɓaro ya ce da ya magana da asa, aka ce me ya faru? Iblis ya zo ya yi masa magana ko? Ya ce masa afala adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Abin da ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan, na rantse muku da Allah. To mutane da yawa, mutanen kirki da yake cutar su da rantsuwa ake cutar mutane, da ya ce a ya rantse, ai rantsi shikenan. Saboda haka yana ganin shi a inda ya sani, ya san girman Ubangiji maɗaukaki, ba yadda za a yi a ce an rantse da Allah kuma ce wannan abin ba haka ba ne, ko ba gaskiya ba ne, ko ba haka abin yake tabbas. Saboda haka da wannan ne ya abin da ya zamar da su, ya rudar da su. Saboda haka duk abin da Allah ta'ala ya zargi annabawa da shi cewa me yasa suka yi kaza, me yasa suka yi kaza, za a gani cewa wannan abin ba wata doka ce aka ba su suka karya dokar ba. Shine laifi yayi ko ba wani abu ne aka ce musu su yi suka ki ba, ba wani abu ne aka ce musu kan su yi suka yi ba.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra. To malamai suka ce neman gafarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sauran annabawa, na farko dan su koya mana, su nuna mana wanda Allah ta'ala ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kaga shi an gama masa ko? Ba ma kuma gashi yana ta neman gafara akalla sau 100, kuma shi ma'asumi ne. To ina ga wanda shi kuma kullum a cikin sabo yake, kullum a cikin laifi yake, da wanda ya niyya yi, da wanda bai niyya yi ba, da wanda ya je inda yake, da wanda ma ya biyo ta hanyarsa. To kaga shine kamata yi mai ya dage, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi sau 100 a rana, mu ya kamata mu yi sau nawa? To sai zama koyawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin abu dan al'ummansa su koya, su gane muhimmancin wannan abin, sai ya dage yana yin wannan abin dan tunda Allah ta'ala ya ce musu ku koya, ya zame muku wato abin kwaikwayo. Na biyu, malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan ne saboda shi ma da kansa a matsayinsa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana jin cewa wannan saƙon da Allah ya ɗora masa da wannan ibadun da Allah ya umarce shi da su, yana jin cewa shin yayi yadda Allah yake so ko ya rage wani abu a ciki. To saboda haka sai zama yana neman gafara, yana istighfari. Suka ce shi yasa aka sharɗanta yin istighfari ma ƙarshen kowace ibada. Duk manya-manyan ibadu in ka kalli su ga in aka gama abin da ake cewa kai istighfari, kana idar da sallah kace assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, abin da zaka ce astaghfirullah, astaghfirullah. Fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah, astaghfirullah. Sai ga kana kai ibada sai a ce kuma kai, saboda wannan ibada din da kai watakila akwai abubuwa waɗanda ka tauye su wanda ba haka ya kamata ka yi su ba, ko wani abu ya shiga wani wurin shaidan ya fita, to wannan sai saka ta istighfari bayan kai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ina jin cewa shin wannan abin yayi kamar yadda aka umarce shi, tunda Allah ta'ala ya ce fastaqim kama umir, ya ce shayyabatni hudun, shi da kai na baki ne gashin sa sadiq, amma ana saukan mun suratu Hud, Allah ce fastaqim kama umirta, yi yadda aka ce maka. Daga kullum mu me muke cewa a kwatanta ko? To shi Allah ba ce masa ya kwatanta ba, to wa ma zai kwatantawa? Shine ake kwatanta nasa. To shi Allah ce masa yi kawai yadda aka ce maka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin cewa Allah ya ce fa na yi yadda aka ce mu. To wannan jin cewa ko yayi yadda aka ce masa ko bai yadda aka ce masa ba, to shine sai sa shi yayi ta istighfari a kullum, saboda inda ma akwai wancan din ya nemi gafaran Ubangiji na cike wancan gibi ne. Kuma wannan yana nuna kenan wato ba sai mutum yayi laifi ne wanda ake kallon sa a matsayin laifi na zunubi zai ta yin istighfari. In an umarce ka kai ma baka cika umarnin yadda ya kamata ba, to sai ka yi istighfari, sai wannan ya zama ya cike maka gurbi. To wani umarni ne da aka yi mana muke cika shi 100%? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man nuqisha uziba. Ai duk wanda aka ce za a biyo kowanne aikin sa ɗauko shi a dora shi 100 100 ne makin, a ce kowanne sai an ɗauko shi an dora shi akan sikeli, ce to wannan Allah ya yi nufin ya azabtar da shi. Dole kowa ya aka ɗauko aikin sa ana aunawa ana filla filla da shi, to wannan ai abin nan Ubangiji ta ya yi nufin ya azabtar da shi. Amma rahamar Ubangiji madaukakin sarki shine a kalli wasu aikin ayi sauran ayyukan ka kuɗin goro a haɗe su a ce to wannan ka gani ya sami maki 80 a ciki, to haɗa duk ayyukan a bashi maki 80, to ga mutum ya wuce kenan. Amma yanda aka ɗauko wannan, aka ɗauko sallah, aka ɗauko azumi, aka ɗauko kaza, aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Wanda duk ba zai daina yin gulma ba in yana azumi, to ba Allah ba baya bukatan azumin sa. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da wani wanzami yana wa wani ƙaho, sai ya ji su suna maganar wani, shine sai ce aftara al-hajim wal mahjum.
Da mai ƙaho da wanda ake wa ƙaho ɗin da azumin su ya kare, ko kamar sun sha ruwa. Ci saboda ka sha ruwa da aka halatta maka ma azumin ka ya kare, ballantana ka ci naman mutane. To kaga mutane nawa suna yin azumi kuma a ɗan taɓa can a taɓo nan kuma. To kaga shine kana buƙatar duk koyaushe ma kana ta istighfari, kar ma ka mayar da cewa wai in an ganka ma aka ji kana ta istighfari, kana ta istighfari, to ya ce wai me ya faru ne, me aka yi ne? To saboda kawai mutane da yawa sun ɗauka cewa sai an yi laifi ake yin istighfari, ko kuma ta mata su kaga su in za su yi laifi, to sai dai an yi laifin, to sai a nemi gafara. Allah na tuba. Kaga su Allah na tuba, ai kaza da kaza, sun yadda abin da za su faɗa da me, to amma dai Allah dai ya haƙuri, Allah na tuba, da Allah na tuba, to in banda ma kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To abin nan koyaushe mutum ya ta yin istighfari, ko da yayi laifi ko bai laifi ba, saboda akwai tawaya a cikin abubuwan da yake yi waɗanda aka umarce shi da su, aka ce ya yi su, sai zama yana yin wasu abubuwan da tawaya, sai istighfari din ya zo ya dinga cike wannan gurbin da yake bari na cikin ibadunsa da yake aikatawa. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن حماد بن زيد. قوله إنه لا يغان على قلبي أي يغطى عليه، أسل يند كلمة تكيكين mazuciya annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a rufe ta ba, shine an rufewa. Wa asluhu min al-ghayb wa huwa al-qita, shine rufe abu, wal ha'ilu bainaka wa bain shay, da abin da ya zo ya katange ka tsakaninka da wani abu. Wa minhu qila lil ghaymi ghayb, daga nan ne ma aka ci ake cewa da girgije, saboda yana zuwa ya rufe sama, ake ce masa ghaib. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي بردة أنه سمع الأغر يحدث ابن عمر. يجي أغر yana ba Abdullah dan Umar labari cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila rabbikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, fa inni atubu ila rabbi kullu yawmin mi'ata marra, ina tuba zuwa ga ubangijina a kowace rana sau 100. To me bambanci tsakanin istighfari da tuba? Astaghfirullah wa atubu ilaihi. Malamai suka ce yana suna cikin kalmomin istighfar da tauba, suna cikin kalmomin da in sun zo su biyu kowace sai a bata ma'ananta daban. Idan ɗaya daga cikinsu ta zo tana ɗaukan duk sauran ma'anonin guda biyu. Wa mana idan ijtama'ata iftaraqata wa idza iftaraqata ijtama'ata. In kaga guda ɗaya tuba yana ɗaukar istighfari, da in ka tuba ka tuba wa Allah shine kai ta istighfari ko? In kaga istighfari da tuba shine ce ka ce ka nemi gafarar Ubangiji madaukakin sarki, kuma ka kauce wa wancan abin, ka yi nadama a kansa, ka kudirce cewa kuma ba za ka sake komawa kan wannan abin da kake. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana yin wannan a rana kullu yawmin mi'ata marra, sau 100. Hada hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Abi Bakr bin Abi Shayba an Gundar an Shu'ba قال أخبرنا أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد الداودي قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن حمويه السرخسي قال حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن خزيم الشاشي قال حدثنا أبو محمد عبد بن حميد الكشي قال حدثني ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن مالك بن مغول عن محمد بن سوقة عن نافع عن ابن عمر قال إن كنا لنعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس. Mu muna irga, muna bibiyan Annabi sallallahu alaihi, muna lura cewa Annabi sallallahu alaihi a majalisi ɗaya sai mu irga masa ya kulu yana cewa rabbighfirli wa tub alayya, ya Ubangiji ka gafarta min, ka karɓi tubana, innaka antat tawwabur rahim, mi'ata marra.
In aka zauna a wuri kafin a tashi sai mu ji Annabi sallallahu lokaci lokaci yana ta furta wannan rabbi gfirli wa tub alayya, sai yi su guda 100. Hadha hadithun hasanun sahih. Wa qala akhbarana Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi qala akhbarana Abu Mansur as-Sim'ani qala hadathana Abu Ja'far ar-Rayani قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا هشام بن عبد الملك قال حدثنا همام عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة قال كان قاص بالمدينة يقال له عبد الرحمن بن أبي عمرو فسمعته يقول. Na akwai wani mai ba da kissoshi, wato mai ba da labarai a Madina, ana ce masa Abdullahi bin Abi Amra. Sai na ji shi yana cewa sami'tu Aba Hurairata yaqul sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ce na ji Abu Huraira yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna abdan aznaba dhanban, cewa bawa ya aikata wani zunubi. Faqala aznabtu dhanban faghfirhu li. Ce na gaskiya na aikata laifi, na yi ba daidai ba, na saba wa Allah, ya faghfirhu li, ya Ubangiji gafarta min shi. Qala fa qala rabbuhu azza wa jal, sai ubangijinsa ya ce alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi. Bawa na ya sani cewa kenan wato wannan yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubai kuma yake kama mutum da laifin zunubi. Wannan yasa shi ya zo yana faɗa yana cewa na yi zunubi kaza, ya Ubangiji ka gafarta mu. Fa ghafara lahu, sai Allah ta'ala ya gafarta masa. To mana wannan ai nadama ce ko? Dan akwai mutane da yawa da suke aikata zunubi ba su yin nadama. To wanda har ya aikata zunubi ma ya zo yana muraji'an kansa yana cewa to ana aikata, Allah ka gafarta mu, ya ce ya san kenan yana da Ubangiji da yake gafarta zunubi tun daga shi ya zo ya nema. Domin da bai san cewa yana gafarta zunubi ma ba zai nemi gafararsa. Ya san kuma yana kama mutum da laifin zunubi, shi sa ma yayi nadama ya zo yana neman gafara. To sai Allah ta'ala ya ce to na gafarta masa. Fa makatha ma sha Allah, sai ɗau dan wani lokaci kuma ya zo na wani lokaci, thumma asaba dhanban akhar, sai kuma ya je ya ƙara aikata wani zunubi. Fa qala aznabtu dhanban faghfirhu li, sai kuma ya sake dawo, sai ya Ubangiji kuma na sake yin wani laifin dai ka gafarta mu. Qala rabbuhu alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi faghfara lahu. Famakatha ma sha Allah thumma aznaba dhanban akhar. To dan adam ne bakin rai bakin fama, haka ce dan ba zai ƙyale ka ba, in kai ma kafi ƙarfin sa yau, gobe kuma a sake haɗuwa, jibi a sake, haka haka za a yi ta yi. Shi yasa aka ce mala'iku ma suna cewa aka zo a wuce da rai tana kanshi ran mumini, ya aka yi wannan ran ta tsallake duk tarkon shaidan, saboda sun san yadda shaidan yake sa tarko, ya sa wannan in ka tsallake ya je gaba ya saka wani, ya koma daga gefe ya haka wani ya saka shi a rami baka ma san da shi. To shi sa kenan ba wani wanda zai ce ai shi ya zama baya da zunubi, ba zai iya yin zunubi ba, ko ba zai zunubi da zai ma nemi gafarar Ubangiji madaukakin sarki ba, ko ya ce shi ya fi ƙarfin shaidan, babu. To in yayi laifi ya tuba, shi wanda ya ja shi yayi laifin yana nan, tuban da ya yanzu ba zai sa ya janye ya ce wannan in yayi da na sa shi ya tuba, da na sake sa shi ya tuba, ba zai daina ba. Hasali in ya gama in kai kana tuba din, to zai canja yanzu tsarin sa wajen kai, don yanzu kai kenan kana da wani zai baka wani wato kulawa ta musamman, zai baka kulawa ta musamman domin kana zuwa kana dawowa, kuma bai san a ina za ka je ka haɗu da Allah ba. Dan shi burinsa kar ka haɗu da Allah a lokacin da ka tuba. Ya fi sa ana cikin aikata barna ɗin ka je ka haɗu da Allah, to ya ci burinsa, burinsa ya cika, tun da rantsewa ya yi ko fa bi izzatika, na rantse da buwayarka, la ughwiyannahum ajma'in, duk sai na batar da su.
Duk ya ce duk sai na batar da su waɗannan ƴaƴan Adam, sai na batar da su gaba. To kaga kullum aikin da yake kenan, ba zancen a ce ya kai wani lokaci ko mutum ya kai wani lokaci da ba za a ba shedan ba zai iya ya ruɗe shi ko ya zamar da shi. فقال أذنبت ذنبا فاغفره لي. قال قال ربه عز وجل: علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ به، قد غفرت لعبدي فليعمل ما شاء. To yayi duk abin da ya so. Wannan ba ana nufin ya je ya aikata abin da ya ga dama ba, ana nufin wannan wani abu ne, wata ƙofa ce da Ubangiji madaukakin sarki yake nuna masa cewa kofarsa ta karɓar tuba ƙofa ce wacce ake ci tafiyan shekara 70,000 ne faɗinta, daga gaba zuwa gaba. Saboda haka duk laifin da kai, duk laifin da kai, ka je wajen Allah da tuba, ka je wajen Allah da neman gafara, Allah zai gafarta maka. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن أحمد بن إسحاق عن عمرو بن عاصم، وأخرجه مسلم عن عبد الله عن عبد بن حميد عن أبي الوليد، كلاهما عنهما. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال حدثنا أبو العباس عبد الصمد بن عبد الله بن الليث معمري قال أخبرنا أبو يزيد حاتم بن محبوب السامي قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا مروان بن محمد الدمشقي قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز التنوخي عن ربيعة بن زيد بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن ربه أنه قال. Daga cikin abin da ya rawaito Allah, Annabi sallallahu alaihi ya rawaito daga wajen ubangijinsa, hadis qudusi ke. Qala, Allah madaukakin sarki yana cewa: ya ibadi, ya bayina. Shi ne ake ce wannan wato kaɗai ya ishe ka kai murna, kai tinkaho ko ba mutane ce ai abokin wane ne, ko ai na kusa da wane ne, ai suna da alaka da wane, sai ka ga an canja masa kallo saboda yana da alaka da wani, ko kuma wani yana zuwa yayi alfahari, yayi shi ai wane ne uban gidansa, ai wane ne kaza kaza kaza. Yanan dangantaka da wasu waɗanda suke da daraja ma wani babban al'amari ne, ko su masu daraja su ce wane ai wane na ne, kaza ne, muna tare da shi, aboki na ne, ai kaza kaza kaza. To ga Rabbul Izza ya ce ya ibadi, to kana ciki ko baka ciki? Aje wa mimma zadani sharafan wa karaman dukhuli inda qawlika ya ibadi. Abin da ya kara min jin daɗi da ɗaukaka da yanda na san na shiga cikin faɗinka ya ibadi, da kace ya ibadi, ya Allah haddani. Saboda ka kace ya Allah ya kira ni, zai ce Allah ne ya kira, gashi ne ya kira, barin ji me zai ce. Inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina yin zalunci, tare da cewa Allah madaukakin sarki ba zai yi zalunci ba. Me yasa? Saboda sunansa al'adl, wannan siffar tasa ba za ta bari ya zalunci. Na biyu shine Allah ma bai yiwa ma yi zalunci, ba ma abin da ba za a iya danganta zalunci zuwa ga Allah ba. Me yasa? Saboda duk abin da yayi din na waye? Ha ba da adam da wani zai je gini kawai ya zo gobe ya ruguje ginin shi kai yanzu, shi yanzu kai duk kuɗin da aka kashe da wahalan da aka sha da me duk ka zo kuma ka ruguje, ce to nawa yi? To da kana da bakin magana na ne, ai ni na ga dama na ruguje shi ko. To ka gani wannan fa ba fa milkiya ce mutlaka ba. Duk abin da muke cewa ɗin nan namu, ai danganta shi ne zuwa ga kanmu na wani lokaci. Ba wani ɗan adam da yake da milkiya mutlaka sai Allah madaukakin sarki. Duk ɗan adam mulkiyarsa muqayyada ce. Shi sa malamai suka ce da mulkiya mutlaka ce, da in ka tafi ka mutu sai a ce eh gidan wane ne, motar wane, takalmin wane, ko ka ɗauka ka tafi da abinka duk a tattara ya ƙatar rami, ga gefe guda yadda kake ga kayanka kuma. Ba za a yi wa haka ba, wanda ake haka. Daga lokacin da mutum ya mutu, akwai wani da aka ɗauko shi daga asibiti, an har ƙofar gidansa agogonsa mai tsada yana hannunsa bayan ya rasu.
Daga bakin ƙofar gida ke cikicin fito da shi da a mota a shigar da shi cikin gida, aka cire agogon, aka je aka ajiye, ana ta rigima, wallahi sai an fito da agogon. Ai ko wani ne yake so sai bari sai an zo rabon gado, sai kaza kaza kaza. Gashi yana kwance ana maganan abin, saboda yanzu agogo ba nasa ba ne. Kuma wani wanda yake gadon ba yana da haƙƙi agogo yanzu kuma yana faɗa ko? Saboda ka kaga ba ji ko ina ba, amma yanzu agogo ba nasa ba ji ko ina ba. In yana da kuɗaɗe a banki sai an ta faɗi tashi gaba a fitar da shi. Lokacin da yake ji fitar da kuɗi ya shigar da su, amma yanzu za ci ai mai shi ya mutu, sai an yi takarda kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To kaga wannan yana nuna cewa wato ba mu da mulkiya mutlaka. To Allah madaukakin sarki shi kuma shike da min mulkiya mutlaka. Saboda haka in yayi wani abu da abinsa, wa yake da magana? Kaga kenan ba maganan danganta zalunci ma ga Allah madaukakin sarki, don duk abin da yayi da abinsa nasa ne, nasa ne. Kuma shi yake kula da wannan abin, shi ya halicce shi daga babu. Shi sa Allah ta'ala ya ce amma duk da haka kuma ni na sa wa kaina cewa ba zan yi abin da yake wani yayi wani laifi in kama wani da laifin wani ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Daga tsantsar adalci kenan. Allah ba zai kama wani yayi laifi kuma a zo a kama wani da can me yasa wani yayi laifi ba. Waja'altuhu bainakum muharrama, to kuma ya adam na sa muku shi ya zama haramu a tsakaninku, fala tadhalamu, kada sashin ku ya ringa zaluntar sashi. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun illa man ihtadaytuhu, man hadaituhu, dukkaninku ba ku san komai ba sai wanda na sanar da shi abu. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Ad-dalal huna bima'na al-jahl, ba wanda ya san komai sai abin da Allah ta wajadaka dallan fahada. An sami baka san wahayi ba, baka san hukunce hukunce ba, baka duk Allah madaukakin sarki ya zo yi sanar da kai daga baya. Fastahduni, ku nemi shiryawa ta, ahdikum, zan shirye da ku. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, dukkan kuma yunwata ne sai wanda na ciyar da shi. Ciyarwan Ubangiji madaukakin sarki ɗaya daga cikin su shine ya baka dama ka ci abincin ma. Don kar ka zata wai a kawo maka abincin shine ciyarwa. Ana mutane nawa suke da abinci ba su iya ci ba, kuma ga abincin suna gani. A gwamnatin da yawa suna kallon mutane suna cin abinci amma yana ba su sha'awa, su suna da abincin ba zai ciwu ba. To sannan kuma wasu kuma ba su da abincin, Allah ta'ala ya kawo musu, yana ke kawo musu abincin su. At'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni ut'imkum, ku nemi ciyarwa ta sai in ciyar da ku. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Ya bayina, ku sani duk gaba ɗayan ku haka kowa yake zuwa santarantan huntunsa da shi. Fastaksuni, a duniya ne Allah ta'ala yake kawo mutum abin da za a tufasantar da shi. To ku nemi tufasantarwa ta zahiri da tufasantarwa ta mutunci da tufasantarwa in tsare ku, in suturta ku daga abin da yake na aksukum, sai in tufasantar da ku. Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, kuna yin laifuffuka, kuna yin kurakurai dare da rana. Wa ana akfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta zunuban gaba ɗaya. Duk zunubin da mutum yayi, duk yawan sa ina gafartawa mutum. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta zan gafarta muku. Ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni, ba wanda ya isa iya yin wani abu da zai cutar da ni. Wane mutum? Da ina ka gan shi ma? Alaji wal ardu jami'an qabdatuhu was samawati matwiyatun bi yamini. Wani wai a cikin jirgi ya ce, aka ce to yanzu in wani abu ya faru ce sai ka zuba sarautan Allah ido. Yanzu ina dubara ga wanda an ka kwashe masa kafahuwa? Ana kai da kake kan jirgi yanzu kana jirgi a sama, ina dabara kake da shi? To ka gani ba a cikin to duniya kuma gaba ɗaya, wal ardu jami'an qabdatu. So da kaga to shi zaka yi yanzu kai ya zaka yi kai cutar da wani, kai ma kana cikin jirgi kana ta kanka ko?
To baka ga Ubangiji ba, ina za ka yi ka cutar da Allah? In ka ce kuma ba za ka yi wani abu da yake so ba, to kanka ka cutar. Dan ko wanda yake so ma kai din kanka ka amfanar, ba shi ka amfanar ba. Kamar yadda zai bayani. Walan tablughu naf'i fatanfa'u, ba wani wanda zai iya wani abu da zai amfanar da ni a kansa, ballantana ya amfanar da ni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Da za a haɗe gaba ɗaya tun daga annabi Adam da aka halitta har zuwa ƙarshen wanda za a halitta a duniya, a tun daga Iblis baban aljanu har ƙarshen aljanin Ibritin da za a haifa, duk a haɗe su, kuma duk gaba ɗaya a ɗauko mafi tsoron Allah a cikinsu, wanda zuciyarsa ta fi kowace takawa, irin wannan zuciyar a saka wa kowa, kowa ya zama yana da irin wannan zuciyar. Ala atqa qalbi rajulin minkum, ya zama mafi tsoron Allah a cikinku, a ɗauko zuciyarsa a saka kowa a mai gurbinta da zuciyarsa, da a mai gurbin zuciyar kowa da wannan, kowa ya zama mai irin wannan taqwa din. Ma za da zalika fi mulki shay'an, ba abin da zai kara cikin mulkin Ubangiji mu da. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi min mulki shay'an. Haka nan da zai zama a tattara ku gaba ɗaya, a ga mafi fitsara, mafi kafirci, mafi fajirci a cikin ku, a ɗauko zuciyarsa a mai da ita irin zuciyar kowa, wannan ba abin da zai rage a cikin mulkin Ubangiji madaukakinsa. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni kullu wahidin minkum mas'alatahu. Da ku taru a guri ɗaya, kowa ya faɗa abin da yake so, kowa ya faɗa abin da yake so, kuma iya abin da za ka iya faɗa, da bari duk abin da kake so. Fa a'taituhu, kuma kowa in ɗauka an bashi. Ma naqasa zalika mimma indi, ba abin da zai ragu daga abin da yake gurina. Illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila fil bahr, sai dai in an saka allura a cikin kogi an ciro ta, tana rage wani abu na kogin. To shine dan ka gano abin kai da kanka, ka ba kanka amsa. Ce in an saka allura a cikin teku aka ciro ta, ta rage ruwan teku? Yace to in tana ragewa to shine za a fara. Ya ibadi inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum, ayyukanku ne da kuka yi, kowa abin da ya aika. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Ayyukanku ne aka tanadar muku, aka tattara muku, aka taskance muku. Wa uwaffikum iyyaha yawmal qiyamah. Ba wato za a cika muku kuma aikin ta ba wanda za a zalunta. Ba abin da wama Allahu yuridu zulman lil ibad wama Allahu yuridu zulman lil alamin wama kana rabbuka nasiya wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangiji bai zalunci kowa, abin sa yake bashi. Wa man wajada khairan falyahmadillah, wanda ya sami alkhairi ya gode wa Allah madaukakin sarki. Wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsa. Hadha hadithun sahih akhrajahu Muslim an Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi an Marwan bin Muhammad ad-Dimashqi. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، وانه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.